Lafiya lau.
Hafsa! Ikon Allah.
Anti?
Ta watan Abuja. Kai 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 kai. Gaskiya Hafsat, Abuja ya karɓe ki. To, watan ki ɗaya fa Abuja yanzu. Ya su kawo?
Lafiyar su ƙalau.
Allah sarki Hafsat, wallahi na yi missing ɗinki. Ba hira ba ikon Allah. Ina? Wannan ƙanwar Kabiru. Kabiru ne.
A haba.
Wallahi a gidan nan take zaune. Ta je hutu Abuja gidan kawun.
Allah sarki, ya kika baro su?
Lafiyar su ƙalau.
To amma kin san wani abu, amma jiya fa kika ce ma za ki zo gidan nan.
Ki bari kawai. Na gama shiri zan fito kenan. Kawai sai kawu Salisu ya ce min wai in jira shi. Ya ce zai ban saƙon kama yayi Kabir. Na ta jiran shi bai dawo ba. Har sai dare, shi yasa kika ga na ƙara kwana.
Ke dai hali ne dai irin na 'yan mata. Ki shiga daga ciki.
Kai anti, ke dai wallahi da ɗakin fiye sa ido wallahi.
To ai gaskiya ne. To gaskiya Abuja nan yayi. To ko ni ma yayin da ki zan bari ne in je Abuja nan dai. Ai da na kin ganda take yadda take sheki.
Ashe ta ma kanwa Kabirin ce.
Eh wallahi, ƙanwar Kabiru ce. 'Yar autan su kenan. Ita ce wanda mahaifiyarsu ta rasu ta batta a hannu.
Allah sarki.
Wallahi.
Allah ya ji kanta.
A taƙaice dai ita ce ƙaramar su kuma ita ce autar su.
Allah sarki.
Wallahi. Hafsat, Hafsat.
Ya Hafsa, kina da matsala wallahi. Kullum sai an miki nasiha akan rowa. Sai ki tafiya. Nisan duniya ki dawo ki kulla jakakki a ɗaki, wai tsaraba ma sai an roƙe ki. To mun roƙa ba mun tsaraba. Ko? Ga ina ma tana buƙata.
To ai ni ko tsinke ban shigo da shi garin nan ba, saboda inda na tafi haka na dawo.
Me kika ce? Ko me baki zo da shi ba?
Ko tsinke.
Tabbi, wallahi ƙarya kike. Ki yi tafiya wata ɗaya, ki yi a waje, baki kawo mana tsaraba gidan nan ba. Ai sai dai ki koma ki kawo mana tsaraban mu wallahi.
Wa yake ta tsaraba? Kin san kawu kuwa? Da masifaffen takura? Ko ƙofar gida zaka daika sai ka sa mayafi ƙato, sannan ga safa, sannan har da wani lullaɓe fuska.
Tun ban da abinki Hafsa, haka ɗin bai bi miki mutunci ba.
Ina haka ne, amma shi kam takurar tashi ta yi yawa ne. Kin ga fa ina zuwa gidan nan da ya karɓa wayata, ko kira na aka yi sai ya ga wane ne sannan ya miƙo min wayar.
Dakata. Tsaya. Dole ne ya takura miki. Saboda ɗin ya ga kafanki ba kafan zama waje ɗaya ba ne. Yau ki kawo mishi Musa, gobe ki kawo mishi James, gata ki kawo mishi Umaru, jibi ki kawo mishi Sadiq, mahaukaci ne shi kaman ke? Dole ne ya kafa miki doka, kuma dole sai kin bi doka.
Ba ai ya miki dai.
To ya mun da miki. Ki mun da mijin aure wa. Tun daga Musa yana son ki.
Yayi kuma wani Musa?
Musa abokina wanda muke zuwa gurin aiki tare.
Ni wallahi ba na son Musa.
To shikenan, a aje zancen Musa a gefe. Ga abokina Abubakar Sadiku.
Kai, Abubakar Sadiku? A'a, ni gaskiya ba na son shi.
Me aibinsa? Mutumin nan fa shi yake ƙaunaki. Ke ce fa ba ki ƙaunarsa. Tun da yana ƙaunarki har yanzu ki haƙura ki ƙaunace shi mana.
Saboda shi maraya ne, bai da uwa bai da uba, duk sun mutu.
A'a. In ban da ke Hafsa. Dan uwa da uba sun mutu sai zama aibu. Ni da ke zuwa marayu ba ne, ina iyayen suke?
So nake in auri wacce mahaifiyar shi take a raye, domin in ba ta kulawa, ta ɗauke ni tamkar 'yarta, saboda ta maye gurbin mahaifiyata da ta rasu.
No? No? Na ga na ɗan ko kun faɗi wani magana da bata dace ba ne.
Gaskiya tun da muka fara cin abincin nan na tana raha, ana nishaɗi, ana komai. Amma ni da na fahimta maganar da Hafsa ta yi shi ya taɓa ta.
To, ai ni ban yi wata magana da za ta taɓa inna a nan gurin ba ko?
Inna?
Na'am.
Da kanki kuma kike yin mopping ɗin?
Wallahi ina so ɗan yi ɗan aikace-aikacen ne ma dai hakan ɗan motsa jikina.
A'a inna. Kin ga ko idan yayi Kabir ya zo ya ganki kina mopping ɗin nan da kanki, wallahi faɗa zai mana.
To ai bana komai, ina zaune ne Hafsa. Ba abin da nake yi sai dai in zauna kawai. Ni kuma na saba da ɗan aikace-aikacen ɗan motsa jikina ko na ɗan ji ƙwari-ƙwari.
Inna kenan, to kin gani kawo. Kawo in bai kamata ki yi mopping ɗin nan da kanki ba. Ai yanzu sai ya zama mana damuwa in kika ce za ki yi mopping ɗin nan da kanki a gidan nan.
Kin bi so da in shiga in je in zauna kawai in ta zama na.
Yawwa inna, ki je ki kwanta ki huta abinki.
To shikenan, tunda dai kin hana ni ɗin na hannu ba zan yi ba. Sai in barki ki je ki tayi ke ɗin ko?
Ko ke fa inna?
Yawwa. Au, Hafsa.
Na'am.
Jiya muna cin abinci da jiya kina wata magana. Shine nace bari in tambaye ki. Da gaske ne kika ce kin fi son ki zauna da iyayen mijinki da uwar mijinki ku zauna tare da ita? Anya da gaske kike yi?
Ƙwarai kuwa inna. Ina so in zauna da uwar mijina tamkar mahaifiyata, in mata biyayya. Sannan kuma ina so ita ma ta ɗauke ni tamkar yadda ta haifa a cikinta.
Kuma da gaske kike?
Inna, da gaske nake yi mana.
To ba kya gudun Hafsa uwar mijinki ta zame miki matsala ta tare da mijinki?
Haba inna, ai wannan ra'ayin wasu jahilan matan ne.
Amma kuwa da ke da ɗan uwanki kun sha bamban akan dukkanin sauran mutane. Ai na kuka samu irin wannan ɗabi'a mai kyau haka?
A lokacin da iyayenmu suke raye, sun ba mu kulawa, kuma sun hore mu da cewa duk ɗan adam ɗin da muka gani kan mu wulaƙanta shi. Sannan kuma kan mu ɗauki kowa a matsayin abokin gabanmu. Haka suka ce mana inna.
Alhamdulillah. Allah ya muku albarka.
Amin inna.
Gaskiya kuna da hali mai kyau. Allah saka muku da alheri.
Amin.
Bari in je to in zauna tun da kin hana ni in yi aiki.
Wasu abin da nake tunani ne, wani abu da na fahimta game da inna, kamar akwai abin da take ɓoye mana ba ta so mu sani. Ko kuma akwai abin da yake faruwa da ita wanda mu ba mu san shi ba.
Wallahi ni ma ina tsammanin haka. Domin duk da irin kulawar da muke bata, amma har yanzu hankalinta bai kwanta ba. Kullum cikin tunani da damuwa.
To amma ba kya ganin kamar za mu iya sa ta a gaba, mu tursasa ta mu tambaye ta har sai ta gaya mana me yake damunta?
Da tana so mu sani, da ita da kanta za ta shaida mana. Ba sai mun roƙe ta ba. Amma ba ta so mu sani. Kaga ko da mun tambaye ta ina ga abu ne mai wuya ta sanar da mu.
Haka ne. Tabbas inda a ce tana so mu sani za ta sanar da mu. To amma ni a tunanina sai nake ganin tabbas abin da yake damunta abu ne mai matuƙar muni. Tunda kin ga kullum yanayinta.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kabiru.
Na'am, mama.
Kai da kanka kuma kake ninke-ninken kaya?
Wallahi mama ai na shigo in gaida ke ne. To da na duba sai na ga kayan a wargaje a kan gado kuma na tabbata an wanke. To shine sai na ce ya kamata in ninke.
Allah sarki, na gode, Allah shi albarka, na gode.
Amin mama, amin mama. Ba wani abu da kike buƙata yanzu?
Ba komai. Abin da dai za ka yi kawai yanzu ka shirya ka tafi gurin aikinka.
To shikenan, to shikenan.
Eh, Allah shi albarka.
Ba komai mama.
Ba komai.
To shikenan. To sai na dawo.
Da lafiya. Allah ba da sa'a.
Mama? Dan fito Warware kafa ne?
Ka fito? Eh, na dan zagaya nan baya ne.
Ina kwana.
Lafiya lau, ina gajiya. Adalla, an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Adalla.
Ya nauyin jiki?
Ah, alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
Madalla, Allah ya bada sa'a.
Zan wuce, amin, zan wuce gurin aiki ne dama insha Allah.
To, a da lafiya, Allah ya bada sa'a.
Mama, akwai a ofis dai ina son zan ɗauki wanda zai dinga kula min da harkokina na yau da kullum, wato manaja.
Eh.
To ina buƙatar addu'ar ku don Allah ya sa mu samu nagari.
To ai addu'a kan kullun dama ana yin ta. Allah kuma ya haɗa ka da mutumin kirki.
Amin mama.
Irin halinka, mai irin halinka na kirki.
Na gode.
Allah ya haɗa ka da shi kuma Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, amin.
Allah ya baka abokin arzikinka.
Amin, amin mama.
Madalla.
Na gode.
Yawwa.
Sai na dawo.
A da lafiya.
Ko kina buƙatar wani abu?
A'a. Ba komai. Eh, na gode.
Alhamdulillah. Malam Abdullah, kamar yadda na gani a nan ka cika duk waɗansu sharuɗa da muke buƙata wajen ɗaukan ma'aikaci a wannan kamfanin namu.
Alhamdulillah.
Sai dai kamar yadda na sanar, ban sani ba ko hakan zai maka daidai. Idan Allah ya sa muka ɗauke ka aiki a wannan masana'anta tamu, za ka iya wakilta ta ta ɓangarori daban-daban na wasu harkoki nawa. Ta yiwu wasu harkokin su haɗu a lokacin aiki ko kuma ba ranakun aiki ba ma misali. Ban sani ba ko za ka amince da haka.
A'a, Alhaji, ai tunda dai har zan kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfaninka, duk yadda ka umarce ni haka zan yi insha Allah.
To na gode. Sa'annan sai wani hanzari ba gudu ba. A ƙa'idata idan zan yi wa'yansu ma'amala komai ƙanƙantata, ka nakan je ne in tsuguna a gaban mahaifiyata in sanar da ita don ta samun albarka, ba don kuma ba sai don samun nasarar wannan abu. Gashi zan baka babban matsayi a wannan tafiya tamu. Hakan zan so ka zo har gida in haɗa ka da mahaifiyata ka gaishe ta, ta sa maka albarka, ba don kuma ba sai da ni da kai za mu yi kafaɗa da kafaɗa wajen neman arziki. Ya kake ganin abu?
A'a, Alhaji, wannan ai ba wani abu bane. Allah ya nuna mana lokaci. Kamar yaushe kake son zo gida?
Yau ko an jima ko gobe, duk lokacin da kai kake da lokaci.
To zuwa gobe insha Allah sai yanzu.
Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai. Thank you very much. Na gode. Insha Allah sai na ji ka. Yeah. Abdullah, salamu alaikum. Za ka ji. Dama kai ne kake sallama?
Ni ne.
Allah sai. To ya baka shiga ba?
Eh, yana da kyau in yi sallama kafin na yi.
Allah sarki. To bismillah. Bismillah, bismillah. Ah, bismillah. Bari in shiga in gaya wa inna ka zo ko? Masha Allah. Assalamu alaikum.
Kana da ashe baka fita ba.
Eh, mama, wallahi ban fita ba dama. Wannan suka da sun saki a gaba kuma sai.
Ashe kana jin mu.
A na ji ba. Wannan wanda na ɗauke shi aiki ne a matsayin manaja a kamfani.
To.
To shine ce ya zo ku gaisa, na ce to bari zo in gaya miki.
To Allah sarki.
Insha Allah.
To shikenan, kaga ce masa gani nan fitowa.
To shikenan.
Yawwa, na gode.
Tashi ku je ku yi aiki ba.
Ashe har ya zo mutum.
Kin ga? Wallahi gwanda mu tashi mu je mu aikin da yake gawo. Idan muka biya inna, wallahi ba za mu yi aikin nan ba.
To ai innan ce akwai abin ban dariya. Ni fa wallahi sai an karasa mana labarin nan.
To karasa mana.
Mu ji yanda suka kare.
Ba kuma za ku yi aiki, kuma yanzu kuna ji bako ne ya zo yana nema.
Kuma gaskiya.
In je in gaisa da shi ko? Ku bari hankali a kwance, idan aka gama aikace aikacen nan sai a zauna ƙarasa labari.
Kaga inda muke dan maneji.
Ai ya wuce maneji Alhaji.
Allah ya ba mu dacewa.
Sanda zuwa.
Sannan.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Me ya haɗa ka da wannan? Me ya kawo wannan gidan nan? Maza maza Kabiru, gaggauta korarsa. Ya fita ba gidan nan maza.
Wannan shine sabon manajan da na ɗauka, kuma ya zo ne ya gaishe ki ai.
Na ce ya gaggauta fita daga gidan nan. Na ba ka umarni ba zai fita.
To amma mama, dama kin san shi ne, kin taba ganin sa?
Na ce maka wannan ya fita daga gidan nan gaba ɗaya.
Mama, dan Allah ki fito da ni fili ki gaya min wane ne shi kuma laifin me ya miki?
Wannan ai annoba ne. Wannan zama da kai da shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya fita ya ba mana gida. Ya fita!
Mama, ki haƙuri. Na miki alƙawarin zan share miki hawayenki, amma dan Allah ki gaya min wane ne shi kuma me ya miki?
Wannan baƙin ciki na da na daɗe bana tare da shi. Yau ganin wannan a cikin idan nan nawa ya dawo min da baƙin cikin da na manta da shi da daɗewa. Ya fita, annoba kawai. Ɗana ne. Sunansa Abdallah.
Abdalla ɗan makaranta, Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Sannu.
Yawa Talatu. Talatu. Lokacin da zan bar ku yayi. Wato Talatu, inda kin ji abin da nake ji a jikina da abubuwan da nake gani yanzu, na tabbatar da ciwon nan ba na tashi ba ne.
Haba Mala, me yasa kake irin wannan zance ne? Ciwo fa bai san inda rai yake ba. In Allah yadda za ka samu lafiya, za ka tashi.
Wato ba mutuwan ne nake zulumi ba Talatu. Halin da zan bar ku kawai shi nake zulumi. Yanzu kin ga yaron nan Abdullahi shi ne kawai Allah ya mallaka mana kuma ya ba mu shi a lokacin da muka manyanta. Halin da zan bar ku da wannan yaron shi ne abin tunanina. Allah mun gode maka. Na so a ce Allah ya mallaka mana Abdullahi a lokacin da muke da ƙuruciyarmu, ya taso a gabana, ya samu ilimin addini da ta rayuwa a gabanmu, wanda da shi kanshi da mu da sauran al'umma za su yi alfahari da shi. Talatu, ya amfani kanshi, ya amfani addinin shi da sauran al'umma. Amma gashi lokaci Talatu ya yi na in tafi in bar ku.
Malam, da Allah ka daina faɗa haka, sai kana kashe mana gwiwa wallahi. In Allah ya yarda za ka rayu da yaronka.
Kuma Allah yana tare da mu, malam. Allah ya tashi kafaɗarka.
Na gode, Talatu. Na gode. Abdullahi, Allah shi maka albarka kaji.
Amin.
Allah ya raya ka cikin addininka.
Amin.
Allah ya saka zama mai amfani.
Amin. Abdallah. Ya ka dawo kuma ba tashi daga makaranta ba, yanzu ka tafi ka dawo?
Ba ba mu kuɗin makaranta ba ne, an koro mu ne.
Shi ne suka koro ku?
Eh.
Amma dai malaman nan me yasa suke yin haka? Ba kwanan nan aka koma a makarantar ba ne? Ba sai su haƙura su bari tukunna a ga yadda abu zai yi ba tukunna, sannan kuma su ce za su kore ka? Oh, Allah kai mana arziki ya Ubangiji, Allah ka hore mana yadda za mu yi. Bari in zo in dubo ɗan wani abin da za mu je sai mu je in kai ka ko?
Abdalla ɗan makaranta, Abdalla sai ka dawo. Abdalla in ka girma ka kula da sharuɗan tuba. Abdalla ne, Abdalla ne ya girma. Abdalla ne ɗan gata, Abdalla ɗan girma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu malam.
Yawa, sannu zuwa.
Yawwa.
Zauna.
To. Sannu, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Gajiya.
Madalla. Yawwa. In Abdallah ne aka koro shi. Shine wai bai biya kuɗin makaranta ba.
Kun zo da kuɗin da za ku biya ne yanzu?
Eh to, an dai samu abin da aka samu. Eh, ba a zo da shi duka ba dai, amma an samu abin da aka samu.
To, kawo mu gani.
Yawwa to.
Baba, na ga kamar nan naira 600 ne da 60. To, kin ga kuɗin makarantar kuma naira 3,000 ne. Kuma wancan tam ɗin ma ana bin ku da wanda ya wuce ba ku biya ba.
Gaskiya ne. Haƙuri dai za a yi mana. Saboda in Allah ya yarda zan tattaro a kawo. Wallahi yaron maraya ne. Wahala nake tai sai na yi ta abubuwa an tattaro sannan a samu ɗan abin da za a kai makarantar su kenan ma kuɗin, wallahi ka gani. Su kenan na tattaro na kawo. A yi haƙuri a taimaka min.
To gaskiya dai hukumar makaranta ta ba mu sanarwar cewa duk wanda bai biya ba a kore shi. To amma dai ke kaɗai zan yi wa wannan alfarma.
To alhamdulillah, na gode. Na gode, Allah shi albarka.
Amma da zarar an samu kuɗin nan, da Allah da zarar an samu wannan kuɗi sai a kawo mana.
A an Allah da za a kawo. Eh, za a kawo.
Kai Abdallah, sai ka tafi aji ko?
Je ka aji ko? Yawwa.
Da Allah baba a taimaka a kawo.
Insha Allahu, ai na gode, Allah ya maka albarka. Kai na ji daɗi wallahi. To ko 60 ɗin zaka bani sai a ji daɗin lissafi, kawo 60 ɗin.
To shi ke, tunda shigarwa za a yi.
Eh, yawwa. Kawo 60 ɗin. To shi to na gode.
Na gode.
Madalla.
Na gode.
Yawwa.